في دين الله بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Manzumatul Ha'iyya na al-Imam Ibn Abi Dawud rahimahullahu ta'ala, wadda mun fara bayani akan baiti na uku da yake cewa: wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika la atqiya wa absar. Kamar yadda muka gabatar a baya, magana game da abin da ya shafi mas'alatul Qur'an magana ce wadda ake tattaunawa a kanta ta hanyar mabahasi guda biyu. Mabahasi na farko shine tabbatar da magana, siffar magana Allah subhanahu wataala, cewa Allah madaukakin sarki yana magana. Sannan mabahasi na biyu, tabbatar da cewa Qur'ani maganar Allah ne ba halittar Allah ba. Mun yi magana kan mabahasi na farko na tabbatarwa Allah subhanahu wataala siffar magana. Muka kawo wasu daga cikin ayoyi, faɗin Allah subhanahu wataala: wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, da irin faɗin Allah subhanahu wataala: wa kallama Allah Musa taklima. Waɗannan ayoyi da wasu daga cikin hadisai da suka zo ingantattu da suke tabbatarwa Allah subhanahu wataala siffa ta magana, domin Allah subhanahu wataala yana da suna, yana da siffofi. Daga cikin siffofin Allah subhanahu wataala akwai alkalam. Allah madaukakin sarki yana magana, wanda wannan siffar kalam siffa ce fi'iliya ta wata fuskar, sannan kuma siffa ce zatiyya ta wata fuskar, wanda malamai suke cewa wannan siffa ce fi'iliya zatiyya fi'iliya. Ma'ana siffa ce fi'iliya zatiyya, siffa ce zatiyya idan aka yi la'akari da kasancewarta tana haɗe da zatin Allah subhanahu wataala, ba ta rabuwa da Allah subhanahu wataala, domin wannan shi ne sha'anin siffa zatiyya. Sannan sifa fi'iliya ce idan aka yi la'akari da kasancewar mashi'a yana shiga ciki. Saboda haka sifatul kalam sifa ce zatiyya fi'iliya, kamar yadda malamai suke cewa. To Allah subhanahu wataala yana magana, sannan magana irin wanda ya dace da shi subhanahu wataala, domin ka'ida shi ne dukkanin siffofin Allah subhanahu wataala an san abin da ake nufi da su, amma ba a san kaifiyar su ba, kamar yadda asali ya zo daga Imam Malik da wani ya tambaye shi cewa yaya Allah madaukakin sarki ya daidaita kan al'arshi, sai ke ce masa yadda Allah madaukakin sarki ya daidaita al'arshi, daidaituwar Allah kan al'arshi wannan wani abu ne wanda yake sananne. Sannan imani da wannan abun wajibi ne. Sannan bincike akan yaya Allah ya daidaita kan al'arshi, ma'ana kaifiya kenan, wannan kuma ma'ana baya halasta mutum ya yi. Saboda haka sai ya zama wajibi ne mai imani da cewa Allah madaukakin sarki yana da siffofi waɗanda ya ba da labarin cewa ya siffanta da su a cikin Qur'ani, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa Allah ya siffanta da su a cikin hadisai ingantattu. Wannan mabahasi na farko kenan dangane da abin da ya shafi alkalam. Kamar yadda na faɗa ba kuma manta ba cewa masalatul kalam tana daga cikin masail waɗanda suka fi kowanne haɗari, waɗanda malamai suke cewa duk mutumin da ya saba wa Ahlus sunna wal jama'a a wannan babu, to bid'ar sa takan kai shi zuwa ga bid'a mukaffira. Mabahasi na biyu da za mu magana akai shine mabahasin tabbatar da cewa Qur'ani maganar Allah ne ba halittar Allah ba. Domin a wurin wasu daga cikin ma'abota bid'a da san zuciya irin su Jahmiya da makamantansu, Qur'ani halittar Allah ne ba maganar Allah ba, wanda wannan magana ce mai girman gaske, wanda wannan maganar faɗinta yana kaiwa ga mutum ya fita daga cikin musulunci. Domin kamar mutum yana riya cewa akwai wani ɓangare na Allah subhanahu wataala wanda yake halittacce ne. Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar da cewa Qur'ani maganar Allah ne ba halittar Allah ba. Allah madaukakin sarki ya yi magana da shi, sannan Allah madaukakin sarki ya faɗe shi a manzansa, ya yi masa wahayi da shi subhanahu wataala. Saboda haka wajibi ne akan mutum ya yi imani da haka, sannan kuma ya tabbatar da haka. Duk mutumin da ya saba wa wannan, to ya saba wa aqidar musulunci, ya saba wa aqidar Ahlus sunna wal jama'a.
Wasu daga cikin mutane waɗanda suka saba wa Ahlus Sunna wal Jama'a, suka saba aqidar musulunci akan wannan babi ko a cikin wannan babi, sun kasu kaso masu yawa. Asalin su ko kuma tushen su su ne mutanen da ake ce musu mabiya Jaham ibn Safwan. Shi wannan Jaham ibn Safwan shi ne farkon wanda ya fara magana da cewa Alquran makhluq. Wanda shi wannan Jaham ibn Safwan, kamar yadda Imam Zahabi ya tarjama sa a cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya yi bayani a kansa, ya faɗi ko shi waye ne, ya sha aka haife shi, ya shi ya mutu, ya aka yi, ɗalibin ilimi ne ko ba ɗalibin ilimi ba. A taƙaice, Jaham ibn Safwan ɗaya ne daga cikin mutane wanda yake garin da ake ce masa Turmuzi, wanda ake nasaba a mutum in ɗan garin ne a ce masa Turmuzi ko kuma Turmuzi ko Turmuzi, ko wanda ya halasta. Wannan Jaham ibn Safwan asalinsa ba ɗalibin ilimi ba ne, wanda wannan yake nuna mana cewa galibi za ka samu biɗa da ɓata tana samuwa ne daga gurin mutumin da yake ba ɗalibin ilimi ba. Domin mutumin da ba shi da ilimi, bai je ya nemi ilimi ba, kuma sai yake so yi magana akan addini, to wannan mutumin sharrin da zai haifar Allah ne kaɗai ya san iya inda zai tsaya. Har a yau idan ka duba za ka duk wani wanda yake jagora a cikin sharri, idan ka duba za ka bai tsaya ya yi karatu ba. Domin idan mutum ya tsaya ya yi karatu, to ana masa tsammanin cewa wannan karatun zai taimaka masa ya shirye da shi tafarki wanda yake madaidaici. Kamar yadda Imam Al-Qahtani yake cewa: "Kun taliban lil ilmi wa amal salihan fa huma ila subulil huda sababani." Kai zama ɗalibin ilimi kuma kai aiki na gari, domin neman ilimi da yin aiki na gari hanya ce da suke kai mutum zuwa ga samun shiriya da kuma samun dacewa. To idan mutum aka san shi da neman ilimi, wannan alama ce na cewa ma'ana zai kasance akan shiriya. Shi sa duk wanda yake kira zuwa ga bata ko duk wanda yake kira zuwa ga biɗa, ba za ka samu ya zauna ya yi ilimi a gaban mutane ba, ba za ka samu ya tsaya ya karatu a gaban malamai ba. Yana so ya magana da sunan addini amma ba shi da ilimi. Saboda haka duk abin da ya faɗa zai yi ƙoƙarin ya kare wannan abin da ya faɗa. A garin karewa kuma, saboda jahilci kuma saboda bai yi karatu ba, sai ya afka cikin biɗa ba tare da ya sani ba. Shi wannan Jaham ibn Safwan bai tsaya ya karatu a gaban malamai ba, sai ya zama farkon abin da ko kuma mafi muhimmanci abu a gurinsa shine munazara da mujadala, kamar yadda malamai suke kawo a tarjamarsa. Ya je shi magana da wayanda suke philosophers, ya je debate da su, ya je munazara da su, saboda yana tunanin yana da hankali, domin mutum ne wanda yake da zaka, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyar. Yana da zaka, yana da ma'ana kaifin tunani da sauransu. To amma kuma duk kaifin tunaninka, idan baka da ilimi ko kuma in ba za ka ɗaura wannan kaifin tunanin akan haske na ilimi ba, to wannan zai kai mutum zuwa ga bata ne. Wanda wannan shine abin da ya faru da Jaham ibn Safwan. Ya je ya ci gaba da munazara, ya ci gaba da ma'ana yin maganganu waɗanda suka saba wa addinin Allah, wanda suka saba wa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fara kore sifofin Allah subhanahu wataala. Bai yadda da cewa Allah madaukakin sarki ya siffanta da sifofi ba, domin yan Jahamiya a gurin su Allah madaukakin sarki bai siffanta da wata siffa ba. Wanda wannan ya daga cikin tuka da warwara, wanda wannan ya daga cikin ma'ana abin da ayoyi suke cin karo da su. Shi yasa za ka samu duk mutumin da yake kan bata, sai ka samu akwai ayoyin da ya saba musu. Ba su yarda da cewa Allah madaukakin sarki ya siffanta da siffofi ba. Da za ka tambaye su kuma ka ce Allah madaukakin sarki samamme ne ko ba samamme ba, za su tabbatar maka da cewa kuma Allah madaukakin sarki samamme ne. Kenan Allah ya siffanta siffar wujudiyya, kenan Allah ya siffanta siffar wujud. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa duk yadda mai kore siffofin Allah ya kai ga kore siffofin Allah, to dole ba yadda zai yi, dole sai ya tabbatar da koda siffa guda ɗaya ne, ko da siffar samuwa, sai ya tabbatar wa Allah subhanahu wataala. Domin bai tabbatar da wannan siffar ba, ya kafirta, zai ce ba Allah. In ka tambaye shi akwai Allah ko ba Allah, zai ce ma akwai Allah. Wannan wujud siffa ce ta Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai ya zama Jaham bin Safwan ya kore siffofi. A ƙarƙashin haka sai ya kore siffar magana na cewa Allah madaukakin sarki baya magana, Allah madaukakin sarki bai siffanta da siffar magana ba. A ƙarƙashin haka sai ya zama Qur'ani a wurinsa ba siffar Allah ba, ba maganar Allah ba ne, a halitta ne daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan maganar magana ce mai haɗarin gaske kamar yadda muka faɗa. Jahm ibn Safwan ya samu wannan gurbatacciyar aƙidar ne ta gurin malaminsa da ake ce masa Ja'ad bin Dirham, wanda Ja'ad bin Dirham yana daga cikin wanda suke tafiya akan wannan aƙidar.
Na cewa Allah madaukakin sarki ba shi da siffofi, Allah baya magana, Allah madaukakin sarki bai siffanta da wata siffa ba. Aka samu wani daga cikin kalifofi a lokacin na musulmai ya kashe shi a matsayin haddi, ya yi layya da shi kamar yadda ya zo a cikin ma'ana littattafan tarihi da makamantansu. Saboda haka sai zama ya shawo kuma wannan aƙidar ne ta gurin wannan malamin nashi. Shi yasa malamai suke cewa in za ka yi karatu ko za ka yi karatu, yi ƙoƙari ka san waye za ka yi karatu a gurin shi. Ba duk wani wanda ya buɗe baki yake magana kan addini ba ne za ka zauna ka yi karatu a gaban shi. Ka duba ka gani me ingancin aƙidarsa, me ingancin addininsa, shin ma ya yi karatu ko bai ba, domin faqidu shi la yuti, kamar yadda ake cewa. Yana da ilimin da zai karantar da kai ko kuma ba shi da ilimi? Idan ba shi da ilimin da zai karantar da kai, to dan me za ka zauna ka bata lokaci? Ba shi da shi, ta yaya zai yi baka? Mutumin da bai da kuɗi, ta yaya za ka je ka ce baka kuɗi? Ba zai yiwu ba. Shi ma yana nema, yana so ya samu wanda zai amfani da shi, sai ka je gurin sa ka ce baka, ta yaya zai yi baka? Saboda haka dole idan za ka yi karatu ka san waye za ka yi karatu a gaban shi, ka san waye za ka nemi ilimi a wurin shi, ka san waye za ka ɗauki ilimi a wurin shi. Saboda idan baka san waye za ka ɗauki ilimi a wurinsa ba, to za ka iya jefa kanka cikin halaka ba tare da ka sani ba, kamar yadda Jaham ibn Safwan da ya karatu a gurin Ja'ad ibn Dirham da yake da mummunar aƙida, daga ƙarshe shi wannan Jaham ɗin ya kurko guba daga aƙidar shi Ja'ad bin Safwan, Ja'ad bin Dirham, wanda wannan aƙidar da ya kurko ya zo ya ƙara mafi sharri akan na wancan malamin nashi, wanda wannan ita ce ka'ida. Saboda haka yin karatu a gurin mutumin da bai cancanta ba, ko kuma yin karatu a gurin mutumin da yake fantararre ko lalatacce ko ɗan bid'a, wanda yana daga cikin abin da yake sa mutum ya samu kansa a cikin wani irin hali mummuna shi ma, saboda ba za ka sami yadda kake so ba. Sannan shi wannan Ja'ad bin Dirham, kamar yadda malamai suke cewa, ya yi karatu ne a gurin wani wanda ake ce masa Talut, wanda shi wannan Talut ɗin ya yi karatu ne ko kuma yana da alaƙa da Labid ibn al-Asam wanda ya yi sihiri a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suke cewa tarihin karatun Jahm ibn Safwan yana cikewa ne zuwa ga Bayahudi, domin wannan Labid ibn al-Asam wanda ya sihiri a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bayahudi ne, ba musulmi ba ne. Malamin malaminsa a gurin sai karatu, shi kuma sai karatu a gurin ɗalibin ɗalibin wancan Bayahudi. Ma'ana ya ɗauki ilimi ta fuskar da bata dace ba, sai zama an samu matsala. To Jahm bin Safwan shi ne shugaba na 'yan Jahamiya, domin zuwa gare shi ma ake nasarta wannan firka ɗin. Jahm bin Safwan da mutanen su 'yan Jahamiya, aƙidar su ita ce Qur'ani halittar Allah ne, Allah madaukakin sarki baya magana. A ƙarƙashin haka Qur'ani halittar Allah ne, ba maganar Allah ba. Sai zama bayan sun gina wannan aƙidar kuma sun tafi a kanta, sai zama an samu wasu wanda suka biyo bayan su akan wannan aƙidar, wanda wasu sun rage akan abin da suka rage akan abin da suka faɗa, wasu kuma sun ƙara akan abin da suka faɗa, wasu kuma sun kawo wasu abu wanda yake tsakani, wanda dukansu ana musu hukunci da cewa 'yan Jahamiya ne. Domin bayan mutanen Jahm bin Safwan sai aka samu wasu daga cikin mutane su kuma wanda suke cewa mu mun yadda cewa Qur'ani maganar Allah ne, amma maganar da za mu yi da Qur'ani, wannan karatu da yake fitowa aka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wannan karatun wanda wannan lafazin kenan da yake fitowa, shi kuma makhluq ne. Wanda wannan su ne wanda ake ce musu ƴan lafziya, wanda shugaban su akan wannan bid'a tasu ko kuma wanda ya tafi akan wannan bid'a tasu na farko shine wanda ake ce masa Hussein al-Karabisi. Ɗaya ne daga cikin jagororin bata, ɗaya ne daga cikin jagororin bid'a. Malamai suka ce abin da yasa suka faɗi wannan ba wai zunzurutun yin imanin su da cewa Qur'ani maganar Allah ne ba halittar Allah ba, a suna da shakkar kasancewar Qur'ani maganar Allah ne, shi yasa suka faɗi wannan. Sannan inda a ce babu wani abu a cikin zuciyarsu, da babu abin da zai sa su ce wanda su faɗi wannan maganar, domin abu ne wanda yake a fili, ga ayoyi sun tabbatar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan al'amari. Sai zama wannan su ma malamai sun sa su daga cikin yan Jahamiya. Sai wasu wanda su ma suka zo, wanda su kuma da suka zo sai suka ce mu ba za mu ce mu mun yadda cewa Qur'ani maganar Allah ne, amma ba za mu ce makhluk ne ko ba makhluk ba. Wanda wayannan su ne ake ce musu yan waqifa. Su ba su yadda, ma'ana ba su yadda su yi bayanin cewa Qur'ani ma'ana halitta ne ko ba halitta ba, sai suka tsaya suka yi tawakkufi akan haka, wanda al'amarin baya buƙatar wannan tawakkufi. Al'amari ne wanda yake fili, wanda yake a zahiri, yadda yasa za su yi tawakkufi? Malamai suka ce duk Tawakkufin da suka yi yana nuna cewa akwai wani abu a cikin zuciyarsu dangane da matsalar, da haka su ma matsayin su ɗaya da 'yan jahiliya. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa duk wanda ya ce man qala lafzi bil Qur'an makhluq huwa jahili, duk wanda ya ce lafzi bil Qur'an makhluq ne, ma'ana lafazin da muke yi muke karanta Qur'ani da shi makhluqi, ma'ana halittacce ne, to shi ma dan jahiliya ne. Haka duk wanda ya tsaya bai ce Qur'ani kalamullah wa laysa bi makhluq ba, shi ma wannan dan jahiliya ne. Sai zama su ma ƴan waqifa ana sa su daga cikin waɗanda suke ƴan jahiliya. Sannan daga baya aka zo aka samu ƴan asha'ira da makamantansu, wanda su ma suka samu matsala, suka saba wa Ahlus sunna wal jama'a dangane da mas'alar ma'ana Qur'ani. Su a gurin su Qur'ani ba maganar Allah ba ne, a gurin su Qur'ani ibaratu an kalamillah ko kuma hikayatu an kalamillah, kamar yadda suke cewa. Su sun yadda Allah yana magana, amma a gurin su asali Allah maganar da yake magana ne nafsi. An tambaye su me ake nufi da kalamun nafsi, su kansu ba su san me ake nufi da shi ba. Sannan a ƙarƙashin haka Qur'ani ba wai maganar Allah ba ne, Qur'ani ma'ana ibara ne da yake bayyana maganar Allah, amma ba wai shi ne garanti maganar Allah ba. Shi yasa wani daga cikin su, daga cikin mu'asirai, ana ce da shi Sa'aduddin al-Hilali, yake cewa babu wanda ya isa ya yi jara'a ya ce abin da yake cikin Qur'ani nan da muke karantawa garanti haka Allah madaukakin sarki yake nufi, saboda aqidar da take cikin zuciyarsu na cewa Qur'ani ibara ne akan maganar Allah, ma'ana ba wai Allah ya yi magana da wannan maganar ba ne, a kamar ana hikaito maganar Allah ne, ba wai Allah ba ne madaukakin sarki ya wannan maganar, wanda wannan ya saba wa aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Sai zama yan jahamiyya da yan lafziyya da yan waqifa, akwai wasu wanda su ma malamai suka kawo su na huɗu, su ne wanda ake ce musu ashabu Musa bin Uqba. Su kuma waɗannan abin da suka taho da shi na bid'ar su ita ce cewa suke duk wanda ya riya cewa akwai wani abu a cikin zukatan mutane na maganar Allah, to kamar ya kudirce aqidar hululiyya ne. Me ake nufi da aqidar hululiyya? Aqidar hululiyya ita ce mutum ya kudirce cewa Allah madaukakin sarki ya shiga cikin mutum, ya narke ya zama shi, kamar yadda yan wahdatul wujud suke yi. Sai zama su a gurin su ka ce wannan abin da mutane suke haddacewa cikin kirjinsu, wanda Allah madaukakin sarki ba da labarin cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, wannan ayar sai zama su a gurin su wannan abin da yake na Qur'ani a cikin zukatan mutane ba Qur'ani ba ne, domin idan ka riya cewa Qur'ani yana cikin zukatan mutane, kamar kana riya cewa kenan wani ɓangaren Allah yana cikin mutane kenan, wanda wannan su a gurin su kafirci. Sai zama su ma sun saba wa Ahlus sunna wal jama'a wannan babin, domin a aqidar musulunci shine Qur'ani ana haddace shi a cikin zukata, kamar yadda Allah madaukakin sarki ba mu labari a cikin wannan ayar, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, ma'ana ana haddace shi yana cikin zukatansu a matsayin hadda, kuma maganar Allah ne subhanahu wataala. Sai ya zama abin da ya ɗauke su zuwa ga wannan bid'a tun daga kan yan jahiliya har zuwa su waɗannan shine a tunaninsu idan aka siffanta Allah subhanahu wataala da irin waɗannan siffofin, kamar an siffanta shi da ɗan adam ko kamar an kamanta shi da ɗan adam, wanda sun jahilci cewa siffar Allah ta bambanta da siffar ɗan adam. Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah babu wani abu da ya kama da shi, kuma shi mai ji ne kuma shi mai gani ne. Wanda malamai suke cewa wannan ayar raddi ne a ɓangarori guda biyu na 'yan bid'a, waɗanda suke wanda ake ce musu mushabbiha da kuma waɗanda suke mu'attila. Allah madaukakin sarki ya kore cewa babu wani abin da ya kama da shi daga cikin halitta, sannan kuma daga baya sai ya tabbatar da cewa kuma yana ji yana gani, saboda ya tabbatar maka da cewa waɗannan siffofin da Allah madaukakin sarki ya siffanta da su to ba irin na ɗan adam ba ne, domin a farko Allah ya ce maka laysa kamithlihi shay'un, babu wani abin da ya kama da shi daga cikin halittu, wa huwa samiul basir, amma shi mai ji ne mai gani ne. Ma'ana jin da yake da ganin da yake yi ba irin jin da halittu suke ko ganin da halittu suke ba ne, domin laysa kamithlihi shay. Kisa wannan aya raddi ne a waɗannan mutane guda biyu da suka saba wa aqidar musulunci, daga cikin wanda suke kore sifofin Allah da kuma wanda suke tabbatar da sifofin Allah har suke kamanta shi da ɗan adam. A aqidar Ahlus sunna wal jama'a kuma Allah madaukakin sarki yana da siffofi wanda babu wanda ya san kaifiyar su sai shi subhanahu wataala. Siffofin sanannu ne, amma yanayin su yadda suke Allah madaukakin sarki bai ba mu labari ba, domin Allah madaukakin sarki ya ba da labarin cewa yana da siffofi a cikin Qur'ani, wajibi ne mu yadda da wannan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a cikin hadisi ingantattu cewa Allah yana da sifofi, wajibi ne mai da wannan. Amma yaya sifofin suke ba mu sani ba. Saboda me? Saboda Allah bai ba mu labarin yadda suke ba. Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, wannan ita ce aqidar manzon Allah da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya zama su a tunaninsu tsarkake Allah subhanahu wataala ne yasa suke kore masa waɗannan sifofin. Wanda idan za ka tsarkake Allah ko kana so ka yi wata ibada, wajibi ne akan ka tsaya ka ga meye addini ya ce akan wannan. Idan ka zo da ibada ko kuma ka zo da kyakkyawan niyya, to wannan kyakkyawan niyyar ta ba za ta sa aikin da kake wanda ya saba wa shari'a ya zama kyakkyawa ba. Shi yasa waɗannan yan bidiya daga cikin jahiliya da makamantansu, kyakkyawan niyyar da take cikin zuciyarsu na cewa suna yi don tsarkake Allah ne ba ta amfane su ba, saboda ba su bi hanyar da ya kamata su yi amfani da wannan aikin da zai taimaka wurin a karɓi kyakkyawan niyyar tasu ba. Saboda haka idan ka zo za ka yi aiki ko kuma idan ka zo za ka yi magana akan addini, kyakkyawan niyyar ka ba zai sa kuskuren ka ya zama daidai ba, kamar yadda kyakkyawan niyyar waɗannan ma'abota bid'a ba zai sa kuskuren su ya zama daidai ba. Saboda haka sai ya zama wannan da'awa ce kawai suke yi, wanda wannan da'awa ce wacce take marduda, wanda ba za a yi la'akari da ita ba, saboda Allah madaukakin sarki ya fi kowa sanin shi waye ne, sannan manzansa ya fi kowa sanin waye Allah, sannan kuma ga abin da suka faɗa. Da haka kana so ka tsarkake Allah, baka kai manzon Allah sanin yadda ake tsarkake Allah, baka san Allah sanin yadda ya kamata a tsarkake shi ba. Da haka ya gaya ma yadda za ka yi, wajibi na kanka in kana so ka tsarkake shi sai ka tsarkake shi da abin da yake so. Amma idan ka tsarkake shi da abin da zai ma'ana zai zama baya so ko kuma abin da zai fushi da shi, to wannan baka masa da ba kenan. To wannan shine matsalar da yan jahiliya suka samu, wanda kamar yadda muka faɗa a gidan Ahlus Sunna wal Jama'a, yan jahiliya ma'ana Alqur'ani maganar Allah ne, ba halittar Allah ba ne. Duk wanda ya ce Qur'ani halittar Allah ne ba maganar Allah ba, wannan mutumin bid'a sa mukaffira ce, ko kuma wannan mutumin yana kan halaka, yana kan wani abu da zai iya kai shi zuwa kafirci. Kamar yadda muka kawo maganganun Imam al-Qahtani a baya da sauransu, man qala inna Allaha khaliqa kauni faqad istahalla ibadat al-awthan. Ma'ana Qur'ani maganar Allah ne ba halittar Allah ba. Shi yasa aka tambayi Imam Ahmad aka ce masa, shin zai yiwu a lokacin fitina mutum ya ce Qur'ani maganar Allah ne yayi shiru ba tare da ya ce walaysa makhluq ba? Domin a wancan lokacin ba za ka ce Qur'ani maganar Allah ne kawai kai shiru ba, sai ka hada da cewa walaysa makhluq, saboda an samu wasu daga cikin yan bid'a wanda suke iya cewa Qur'ani maganar Allah ne, a daidai lokacin kuma suna kudurta cewa wannan maganar halitta ce, kamar yadda yan lafziya suke, kamar yadda yan waqifa suke, kamar yadda yan ashabu Musa bin Uqba suke. Sai ya zama a gurin Ahlus Sunna wal Jama'a a wancan lokacin dole sai ka ce alqur'anu kalamun la wa laysa makhluq, dole sai ka faɗi wannan. Shi yasa ka tambayi Imam Ahmad aka ce zai yi mutum ya ce Qur'ani maganar Allah ne ba ya yi shi ba tare da ya ƙara da cewa ba halitta ba? Sai ke cewa in dai a lokacin fitina ne ba zai yi ba. Imam Ahmad ya ci gaba da yin gwagwarmaya a wannan lokacin fitina ta ƙarfin Qur'an. Malaman musulunci suka yi ijma'i akan kafircin yan jahiliya, saboda sun yi inkarin wani abu da yake ma'lum min ad-din bi darura, domin ayoyi da hadisan da suka zo suka tabbatar da cewa Allah yana magana, a ƙarƙashin haka Qur'ani maganar Allah ne. Wannan ba sa karɓan duk wani uzurin da mutum zai ba wa kanshi. Saboda haka wani abu ne wanda yake ma'lum min ad-din bi darura da ya kamata dole mutum ya sani, musamman mutumin da ya zo ke magana da sunan ilimi da sauransu. Yin inkari akan wannan matsalolin inkari ne da yake kai mutum zuwa ga halaka, inkari ne da yake kai mutum zuwa ga ma'ana kafirci ko abin da ya kama da haka. Sai zama waɗannan su ne atwar, kamar yadda malamai suke cewa atwarul jahiliya, matakan su da suka bi ko kuma ɗabi'unsu, daga wannan sai wannan sai wannan. Wannan shine atwar da suka bi. Sai umuman wayanda suka saba wa Ahlus Sunna wal Jama'a akan mas'alatul kalam, zaka iya tattara su a cikin firka biyu, firka uku ko huɗu. Yan jahiliya da duk wanda suke tafiya akan abin da suke tafiya akan wanda muka lissafo na yan misali lafziya da yan waqifiya da yan ashabu safin uquba da makamantansu, duka waɗanda sun saba wa Ahlus Sunna wal Jama'a a babin kalam. Sannan akwai wayanda ake ce musu yan karramiya, wanda su ma sun saba wa Ahlus Sunna wal Jama'a babin magana, domin su yan jahiliya suna cewa Allah madaukakin sarki baya magana, ba shi da siffar magana, a ƙarƙashin haka Qur'ani ba maganar Allah ba ne, halittar Allah ne. Su kuma wanda yan karramiya a gurin su Allah madaukakin sarki yana magana, Qur'ani ko maganar Allah ne, amma ba wai shi ya fito yayi maganar ba. Allah madaukakin sarki yana magana, amma ba yana magana ne kai tsaye ba. Zai halicci maganar ne a jikin bishiya ko a cikin wani daga cikin halittunsa, sai wannan bishiyar ko halittar ta yi magana a madadinsa. Suka ce domin faɗin Allah subhanahu wataala wa kallama Allah Musa taklima, wannan maganar da Allah madaukakin sarki ya magana da Annabi Musa da shi, ba wai Allah ne ya magana da Annabi Musa kai tsaye ba, a ya halicci maganar ne a jikin bishiya, sai bishiya ta yi magana da Annabi Musa. Ma'ana duk mutumin da zai bar tafarkin suna sai ka samu yana tufka da warwara, ko kuma ka samu yana faɗin maganganun da wani lokaci yara ma ba su faɗin sa ba. Wani irin magana ne ka ce Allah zai magana da annabinsa, amma sai ya halicci maganar ya ɗaura akan bishiya, sannan bishiyar ta yi magana da annabi, ko kuma ya halicci magana a cikin bishiyar, bishiyar ta yi magana da annabi? Wani irin magana ne wannan? Magana ce wacce ko yara ba za su amince da ita ba, su yarda da ita ba. Sai zama su ma sun saba wa Ahlus sunna dangane da wannan babi. Sai firka ta uku, su ne yan asha'ira da yan su maturidiyya da makamantansu, wanda su kuma a gurinsu sun yadda Allah madaukakin sarki yana magana, amma a gurinsu Qur'ani na farko, a gurinsu maganar Allah magana ce wacce take nafsi, kamar yadda muka tattauna a karatun baya da irin raddin da malamai suka musu. Sannan kuma a gurinsu Qur'anin nan da yake hannun wanda ake karanta shi ba maganar Allah ba ne, ibara ne kawai, kamar ana ƙoƙarin hikaito maganar Allah ne, kamar ana kusanto da ma'anar maganar Allah ne, amma ba Allah ba ne ya magana su. Kamar yadda na faɗa, wani daga cikin su, daga cikin malaman Azhar, ana ce da shi Sa'aduddin Hilali, yana karantar da fiqhul muqarana. Akwai madda da ake cewa fiqhul muqarana, yana karantar da wannan maddar. Yake cewa babu wanda ya sai yi jara'a ya ce wannan abin da yake cikin Qur'ani garanti haka Allah ke. Idan ka ce maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal, zuwa ƙarshen ayar, ko ka ce alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, baka da garanti haka Allah yake nufi. Wanda wannan ya saba wa aqidar musulunci. Duk abin da ya zo a cikin Qur'ani garanti haka Allah yake nufi. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da ayoyin da suka zo a cikin Qur'ani, garanti haka Allah madaukakin sarki yake nufi. Wanda wannan aqidar ta su sai ta jefa su zuwa ga wani abu da yake mai hadari, shine ƙoƙarin halasta kowace irin fahimta da mutum ya zo da ita, da kuma ƙoƙarin yin la'akari da ita. Domin an ce Qur'ani da muke karantawa ba garanti Allah haka yake nufi ba. Sai suke cewa a ƙarƙashin haka, wannan mutanen Azhar kenan, suke cewa a ƙarƙashin haka idan mutum ya zo ya yi ijtihadi a fasara, to wannan fasarar nashi daidai ne, baka da tabbacin cewa kuskure, kamar yadda kai baka da garanti akan cewa fasarar da kai daidai ne. Idan mutum ya zo ya fassara aya, sai wani ya zo ya fassara aya wanda take cin karo da wannan fasarar da ya yi, to kawai kowa ya ɗauki abin da ya fahimta. Wannan a tunanin su kenan. Idan aka tafi akan haka, akwai abin da zai saura na addini? Idan wannan ya zo ya ce zina haramun ne, ya kafa hujja da ayoyin da suke magana kan zina, sai wani ya zo ya ce a ai zina ba haramun ba ne, sai kafa hujjoji da wasu ayoyi. To wannan mutumin kai kana kan gaskiya, shi ma yana kan gaskiya. Saboda me? Saboda kowa a cikin ku yana ƙoƙarin ya kusato da maganar Allah ne, ko kuma kowa daga cikin ku yana ƙoƙarin ya fassara maganar Allah ne, amma babu garantin wanda yake kan daidai. In ya zama haka kenan, babu amfanin turo annabawa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Me yasa Allah ya turo shi dan ya bayyana wa mutane Qur'ani? In dai har ba mu da buƙatuwa zuwa ga tabbatar da tafsiri wanda yake ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansa, to me amfanin turo manzon Allah din? Me yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yaɗa a cikin duniya dan su karantar da mutane abin da manzon Allah ya karantar da su na ma'anonin Qur'ani? Me yasa tabi'ai suka zo suka bi sahabbai babu dare babu rana, suke zuwa ƙasashe daban-daban dan su je su riski sahabbai saboda a fahimtar da su abin da Allah yake nufi da kaza? Dan me yasa za su sha wannan wahala in dai haka ne? Shi yasa wannan aqida ta su ta kai su ga duk wani abu da ka sani wanda yake haramun za su iya halasta maka shi, su kawo maka dalili kuma. Wannan babban ƙalubale ne akan ɗalibi ya gane cewa ba wai dan mutum ya zana tattaunawa akan addini yana kawo dalili na aya ko na hadisi ba ne yake nuna cewa abin da yake kai daidai ne ba. Abin da zai baka mamaki shine sai kaga ana jaye, ana munazara, muƙabala da malami akan cewa giya haramun ne, shi kuma yana cewa ba haramun ba ne. Idan ba ka yi tamakkul a cikin ilimi ba akan haka, sai ya rinjaye ka, sai ya kare kai akan abin da yake faɗa, saboda duk wasu shubuhat na duniya ya sani, duk wani abin da kake buƙata zai yi halasta maka kuma da dalili. Musamman shi wannan mutumin da na kira sunan Sa'ad bin Iyad, duk abin da kake buƙata na haramun addini zai iya halasta maka shi, kuma sai ya kawo maka wani magana a cikin ɗaya daga cikin mazhabobi da ake su.
Akwai hatsari sosai cikin wannan. Saboda me? Saboda abin da yake cikin zuciyarsa na cewa wannan Qur'ani ba maganar Allah ba ne, kawai kusanto da ma'anar maganar Allah ne, amma ba garantin abin da Allah yake nufi kenan. Daga cikin maganganunsa da yake cewa ƴan rawa, irin ƴan rawa ɗin nan da suke yin rawa, wannan ɗan iska fasikai, idan ta mutu a gurin da take wannan aikin rawan nata, aikin duniyancin nata na wannan shahidiya kenan, ta yi shahada. Daga cikin maganganunsa shine duk irin waɗannan abubuwan da zaka gansu na fina-finai na batsa da sauransu a matsayin haramun, wannan ba haramun ba ne, ba ka da dalilin da zaka ce wannan haramun ne. Giya ba za ka ce kai tsaye haramun ba ne, saboda akwai malaman da suke ganin ba halal ba ne. Waye idan ka zo kana magana, ana magana da shi, sai ga yana shiga wasu abubuwa na usulul fiqi da waye da waye, sai yayi ƙoƙari yake talfiqi, wanda wannan shi ne abin da malamai suka ce masa at-talfiq. Malamai suke cewa man talaffaka tazandaq, duk wanda yake irin wannan talfiqin to sai ya zama zindiki, ko ya so ko ya ki. To abin da suke kai kenan manhajin su. Shi yasa za ga ikhtilati a gurin su babu matsala, tabarruji a gurin su babu matsala, cin hanci da rashawa a gurin su ba matsala ba ne. Saboda me? Saboda duk wani abin da ka sani na haramun za su iya tabbatar maka da shi ta hanyar dalili, sannan sai za su iya yin ƙoƙari su kawo maka magana na ɗaya daga cikin mazhabobi su tabbatar da wannan abin da aka faɗa. Ka gane cewa akwai aiki a gaban ka a matsayin ka na ɗalibi kenan. Akwai wani muƙabala da suka taɓa yi da wani doktor ne a hakan, shi wanda kamar ɗalibi ne ya gama Azhar, ya kai matsayin doktor, yana da'awa da sauransu. Suka zo suna muƙabala da shi akan matsayin giya haramun ne ko ba haramun ba. Ma'ana yanzu kai aka tambaye ka aka ce ga wani munazara za a yi da wani malamin addini akan giya ba haramun ba ne, sai kai mamaki ka ce wannan wani irin magana ne, wannan wace irin magana ce a ce za a yi munazara kan abin da zai baka mamaki shine da aka zo aka shiga aka fara tattaunawa, shi wannan malamin da yake tabbatar da cewa haramun ne da sauransu, da ke ya kwaci kansa. Ka gane cewa abin ma'ana ba ƙaramin aiki ba ne kenan. To haka mummunar aƙida take. Shi yasa malamai magabata ba sa ɗaga kafa idan mummunar aƙida ta shigo, sai sun tsaya sun yi bayani akan ta. Saboda me? Saboda idan aka bata ta zo ta shiga cikin al'umma, to za ta halaka su ne. Shi yasa idan ka je ƙasar za ka ga mutane da yawa su a gurin su hijabi a gurin mata shine mace ta rufe gashin ta kawai. Amma ba laifi ba ne idan mace ta sa kayan bacci ta fito da shi, kayan da zai bayyana tsiraicin ta gaba ɗaya, in dai har za ta rufe kanta, to wannan babu matsala. Sai ka kasa gane waye musulma, wace ce wanda ba musulma ba a cikin su. Idan ka zo kana magana da har malamai daga cikin su, kana cewa wannan ai tabarruji ne, bai kamata ba kaza, sai ce maka tsoron Allah, ai na ki tabarruji, kana ganin sun lafa suka ce tabarruji, ma'ana suna ganin wannan ba tabarruji ba ne. In kuka tashi yin magana sai a kusa a cikin ayoyin da suke magana akan hijabi, hadisai, duk wata shubuha da tawili sun haddace ta suna da shi. Idan ilimin kaɗan kaɗan ne, sai ya zama sun rusa dalilanka kuma sun sa maka shubuha. Saboda haka aƙida idan ta kasance mummuna ce, to babu abin da ba ta kai mutane gare shi da sharri ba. Sai zama idan ka je sai kai mamaki yadda mutane suke rayuwa, sai ka ga babu shamaki tsakanin maza da mata. Saboda me? Saboda duka waɗannan ba ɗauke su a matsayin haramun ba. Saboda me? Saboda dukansu suna ɗaukar cewa wannan abubuwa duka ƙoƙarin ne kawai, ana ƙoƙari ne a kusantar da ma'anar maganar Allah, amma ba maganar Allah ba ne. Duk abin da za ka karanta na Qur'ani, wannan baka da garantin cewa haka Allah ke nufi. Wanda Ahlus sunna kuma zai rantse da Allah, yana da yaƙini kamar yadda ya tabbatar zai mutu cewa duk abin da ya zo a cikin Qur'ani da yadda manzon Allah da magabata suka fassara, haka Allah yake nufi, babu ba ma'ana babu shakka a ciki. Wannan su ne a taƙaice wayanda suka saba wa aqidar Ahlus sunna wal jama'a a wannan babin. Sai malam ya ci gaba da cewa a baiti na huɗu: wala taqu fil qur'ani bil waqf qailan kama qala atba'u li jahmin wa asjahu. Ma'ana bayan yayi magana akan yan jahamiya, sannan sai zo yana magana akan yan wayanda ake ce musu yan waqifa, wanda wayannan duka mun kawo su a taƙaice, wanda yan waqifa su ne wayanda suka ce Qur'ani maganar Allah ne, ma'ana Qur'ani maganar Allah ne, amma ba mu san cewa halitta ba ne ko ba halitta ba. Su tsaya sun yi bayani ba, su tsaya sun faɗi aqidar su akan wannan ba. To shine ma da yake bayani kan cewa kada ka kuskura ya zama ka kasance daga cikin wanda suke yin tawakkufi dangane da mas'alatul Qur'an, domin waɗannan su ma mabiya Jaham ibn Safwan, kan kasance irin su. Sannan yake cewa wala taqul al-Qur'anu khalqun qara'tuhu fa inna kalama Allah bi lafzi yudau. Karka faɗi cewa Alqur'ani wani ma'ana Qur'ani wani halitta ne wanda na karanta shi. Kar ka faɗa haka. Kar ka ce Qur'ani halitta ne na Allah, ba wai maganar Allah ba. Kar ka faɗa haka. Yake cewa domin maganar Allah yana fitowa fili ne ta hanyar lafazi. Qur'ani maganar Allah ne, sannan kuma yana fitowa fili ta hanyar lafazinsa. Wanda wannan kamar raddi ne ga waɗanda suke tafiya kan ma'ana lafzi bil Qur'an makhluq, kamar yadda mutanen ma'ana Hussein al-Karabisi suke tafiya kai cewa Qur'ani maganar Allah ne, amma kuma lafazin Qur'anin da ake karantawa wannan makhluq ne. Wanda wannan ta saba wa kan Ahlus sunna wal jama'a, wanda wannan duk wanda irin wannan maganar ana ilhaƙin sa da mutanen jahmiya. Saboda haka sai malam yake cewa fa inna kalam Allah bil lafzi yudahu, domin maganar Allah subhanahu wataala ta hanyar lafazi yake fitowa fili. Malaman musulunci sun yi magana kan cewa shin maganar Allah yana kasancewa ne da sauti da harafi ko kuma yaya? Daga cikin magabata, kamar yadda Ibn Khuzaimah rahimahullahu ta'ala ya tattauna kan matsalar, yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana wadda magana ta hanyar sauti da harafi, wanda wannan baya nuna cewa an siffanta maganar Allah subhanahu wata'ala ko kuma an faɗi bayani akan kaifiyarsa, domin duk lokacin da aka ce magana, abin da ake nufi da shi shine abin da zai kasance da sauti da harafi. Shi yasa lokacin da ake, ma'ana lokacin da a zamanin su Ibn Khuzaima, sai ya zama daga cikin mutane sun zo suna magana cewa eh, mun yadda Allah madaukakin sarki yana magana, sannan mun yadda Qur'ani maganar Allah ne, amma maganar Allah ba da harafi da sauti ake yi ba, saboda idan ka ce Allah yana magana da sauti da harafi, wannan maganar za ta kai ga ma'ana siffanta ko kaifiyar maganar Allah subhanahu wataala. Wanda magabata suka yi musu raddi suka ce a abin da ake nufi shi ne Allah madaukakin sarki yana magana da sauti da harafi, domin duk magana da za a ce masa magana yana kasancewa ne ta hanyar sauti da harafi. Na haka cewa da aka yi Allah na magana da sauti da harafi ba ana nufin an siffanta kaifiyar ba ne, domin babu wata magana da za ta kasance face ta kasance da sauti da harafi. Sai suka ce to in kuka ce Allah madaukakin sarki yana magana, kamar wannan ma'ana kun siffanta shi da cewa koyaushe yana magana, tunda kun ce sifa ce zatiya, kenan Allah madaukakin sarki yana magana koyaushe, sannan yana magana da magana da ba a ganewa, ko me kuke nufi? Suka ce a abin da ake nufi da maganar Allah shine magana wadda take ta kamala, domin magana kala biyu ne kamar da suke cewa maganar Allah subhanahu wataala magana ce wadda take ta kamala. Dan an siffanta Allah subhanahu wataala da siffar magana baya nuna cewa Allah madaukakin sarki koyaushe na cikin magana, domin Allah madaukakin sarki yana magana in ya ga dama ya shi. A wannan lokacin ne ma magabata suke cewa da wasu daga cikin mabota bid'a suka kawo magana cewa to in kun ce Allah madaukakin sarki yana magana, kenan yana nuna cewa Allah yana magana baya tsayawa, kenan koyaushe na cikin magana. Wanda in kuka tabbatar da wannan, kun tabbatar wa Allah siffa ta nakasu, domin yaushe za a ce ko mutum ne aka ce yana yawan magana, yana magana baya tsaya, wannan siffa ce ta ma'ana zargi, ba siffa ce ta yabo ba. Sai magabata suka ce a inna Allah ya takallam wa idza sha'a sakat, Allah yana magana, in ya ga dama kuma sai ya shiru. Sai suka ce to kun siffanta Allah da siffar yin shiru, wanda wannan shirin kamar kenan ma'ana rashin iya magana ne ko kuma ma'ana rashin usulubin magana ne ke sa a yi shiru, domin shi ɗan bidiya har kullum duk abin da ka faɗa sai ya yi ƙoƙari ya ciro shi a ciki ya kawo maka. Shi sa duk ayar da za ka kawo da za ka yi bayani a kanta, to shi kuma sai ya je ya yi ƙoƙari ya ciro shubuha a cikin ayar saboda ya sa maka shubuha. Saboda kamar yadda kai kake ƙoƙari kullum kake bincike dan ka gane gaskiya ka bi, dan ka fahimci ilimi kai aiki da shi, to su kuma haka suke ƙoƙarin su gano shubuha dan su zo su halakar da mutane ko abin da ya kama da haka. Sai malamai suka ce a cewa da muka yi Allah madaukakin sarki yana magana in ya ga dama ya shiru, shiru da ake nufi shiru kala biyu. Shiru wanda mutum zai yi shiru ya zama baya magana saboda gajiyawa, saboda rashin iya magana, saboda rashin usulubi, wannan Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga irin waɗannan sifofin. Akwai kuma nau'i na shiru wanda shiru na kamala, shiru na girma, shiru na girman sha'ani da makamantansu, wanda Allah subhanahu wataala ya siffanta da irin wannan siffar. Domin ko a cikin mutane, misali in ka samu shugabanni ko sarakuna suna magana? Ba sa magana, suna shiru ne. Galibi aka samu suna zaune shiru. Wannan zama shirun nasu shine kamala a gurinsu. To wallahi masalul ala, Allah madaukakin sarki ba a siffanta shi da mutane. Amma misali in dai har mutane akwai irin wannan, to kuma ya zama musu misali kamala, to wannan ana ce masa kiyasul aula. Ma'ana Allah subhanahu wataala shi cancanta da irin wannan, domin akwai abin da ake ce masa kiyasul aula, shine duk wata sifa wadda Kamala ce a dan adam, sannan bai zama daga cikin kasa'is na dan adam ba, to ana amfani da kiyasul aula a babin asma'i wa sifat na cewa Allah madaukakin sarki shi yafi dacewa da shi. Misali, kamar kace in dai har dan adam zai zama ya siffanta da ji da gani a matsayin siffar kamala, to Allah subhanahu wataala shine yafi cancanta ya siffanta da wannan. Idan muka duba muka ji da gani, babu wani nau'i na nakasa da yake a cikinsa, sannan kuma baya daga cikin kasa'is na dan adam. Saboda haka a nan ya halasta mu kiyasul aula mu ce to Allah madaukakin sarki shi ya fi cancanta da wannan. In dai har dan adam za a iya siffanta shi da ilimi, to Allah subhanahu wataala shi ya fi cancanta a siffanta shi da siffa ta ilimi. To shine malam yake magana kan cewa kar ka kasance daga cikin waɗanda suke cewa Qur'ani magana, ma'ana halittar Allah ne. Wannan karatun da kake na Qur'ani halittar Allah ne, kar ka faɗa haka. Domin maganar Allah subhanahu wataala ana gane shi ne ta hanyar ma'ana lafazi. Allah madaukakin sarki yana bayyana wannan maganar tasa ce ta hanyar lafazi, ko kuma maganar Allah yana bayyana ne, yana fitowa fili ne ta hanyar lafazi. Sannan sai a baiti na gaba, wanda wannan mas'alatul Qur'an kusan akwai masail masu yawa a ƙarƙashi. Na tsallake wasu, na bar su saboda kada ya zama an kawo masailin ya zama sun yawa. Amma dai waɗannan abubuwan da muka ambata daga karatun farko da muka yi na jiya kenan ko shekaran jiya zuwa yau, wani summary ne ko kuma wani iktisari ne akan mas'alar wanda insha Allah ta'ala zai zama mun samu kamar asasi a kai. Sai a gaba malam ya ci gaba da bayani akan wata sabuwar mas'ala wanda na ga an nuna min lokaci, duk da cewa akwai tambaya wanda yake mai muhimmanci da ya kamata a ce an amsa, wadda lokacin da aka nuna zan yi ƙoƙarin yin amfani da shi wurin amsa wannan tambayar insha Allah ta'ala. Sannan kuma wannan mas'alar kasancewar sabuwar mas'ala ce, insha Allah ta'ala za mu bari sai gobe insha Allah ta'ala, Allah ya kai mu, sai mu yi magana akai. Wannan tambayar jiya, ko in ce shekaran jiya, an yi irin tambayar. Bayan na tashi daga karatu sai na gani, to sai zama na sa a raina cewa idan na zo jiya zan amsa, domin shekaran jiya aka rubuta. To sai zama jiya saboda yanayin ruwa da kuma kurewar lokaci, sai zama lokaci bai ba da dama na samu na shigo an yi karatu ba. To sai kuma gashi nan wannan tambayar da aka turo, exactly tambayar da aka turo ta shekaran jiya wadda nake tunanin zan amsa ta. Saboda haka wanda ya rubuta tambayar, insha Allah ta'ala zai samu amsar sa bi iznillahi ta'ala. Dama yana raina zan amsa. Tambayar da yake shine yana tambaya cewa menene fahimta ta, ma'ana menene fahimtar ka bisa wanda suke wa shugabanni nasiha, ma'ana kan mimbari, kamar yadda zahirin maganar sa yake nunawa. Sannan yake cewa sannan meye matsayin Malam Ja'far da Sheikh Albani Zaria, wanda sun tafi bisa haka, ma'ana sun tafi bisa cewa za a iya yin nasiha a shugabanni akan mimbari. Kusan wannan ne shi ne tambayar da yi, kuma shigensa tambayar da take gurina, kamar mutum da ya rubuta tambayar. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani abin da ya bari wanda bai mana bayani ba. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya bayyana mana komai, haka ya faɗa. Yace kai, har tsuntsu da yake yawo a sama yana buɗe fukafukinsa yana rufewa, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ilimi a cikinsa. Babu wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari wanda al'umma suke buƙatar a musu bayani akai wanda bai musu ba, saboda rahamarsa da jin kansa, saboda sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya ɗaura masa na annabtaka, na risala, na sako da aka turo shi da shi. Duk wani abu da ka sani na addini, malamai ba su bari ba sai da suka masa babinsa a cikin addinin musulunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayanin yadda ake mu'amalantar shugabanni. Malaman musulunci sun yi littattafai da suke bayanin yadda ake mu'amalantar shugabanni, domin Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi da'a a Allah, ku yi da'a a manzansa sallallahu alaihi wasallam, sannan ku yi da'a a shugabanni daga cikin ku. Malamai suka ce wannan ayar abin da ake nufi da shi, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa, tafsirin Qur'an Azim, cewa Abin da ake nufi da ulul amri a cikin wannan ayar su ne ulul amri min al-umara wal ulama, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala shi ma ya faɗa haka, wanda wannan shine magana mafi rinjaye dangane da abin da ake nufi da ulul amri, shine shugabanni daga cikin malamai da kuma shugabanni daga cikin masu hukunci, masu iko, masu madafun iko. Kafin mutum ya zama shugaba daga cikin wanda za a ce masa ulul amri daga cikin malamai, sai ya cika wasu sharuɗa. Sannan kafin ya zama shugaba wanda za a ce masa shugaba na ma'ana mulki ko na kulawa da al'umma ko na shugabanta al'umma, akwai sharuɗa da yake cikawa. Shugaba a addini baya zama shugaba sai ya cika sharuɗa guda biyu. Duk mutumin da za a ce masa ulul amri a musulunci a layin malinta, to baya zama wannan sai ya cika sharuɗa guda biyu. Idan ya cika ɗaya bai cika ɗaya ba, wannan ba a ce masa waliyul amri daga cikin ulama. Domin akwai wulatu ko kuma awliya'ul umur min al ulama, akwai kuma awliya'ul umur min al umara. Awliya'ul umur min al ulama, idan mutum ya cika sharadi guda biyu, shi ne tabbata cewa waliyul amri wanda Allah madaukakin sarki ke nufin sa a cikin wannan ayar cewa ulul amri minkum. Sharuɗan su ne: na farko, ya zama yana da ilimi, cikakken ilimi, kowa ya sallama masa cewa mai ilimi ne. Sharadi na farko kenan. A ƙarƙashin haka, jahili ba zai taɓa zama waliyul amri ba kenan a cikin alayin ilimi, domin ana magana ne akan ilimi. Ta yaya mutumin da yake ba malami ba zai zama waliyul amri? Ta yaya za a yi mutumin da yake ba malami ba za a sa shi a cikin malamai? Ba zai yiwu ba. Saboda haka malami ba zai shiga ƙarƙashin wannan ayar cewa waliyul amri minkum ya zama yana daga cikin wulatul umur min ulama ba, har sai ya kasance mai ilimi, ilimi na gaske wanda kowa ya san cewa yana da ilimi. Sannan sharadi na biyu, sai ya kasance akan addini ko kuma akan istiqama, sai ya zama yana tabbatu, yana tafiya akan sunna sau da kafa, yana kan irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke tafiya akai. To idan malami ya cika waɗannan sharuɗan, to wannan ana iya ce masa waliyul amr daga cikin malamai, wadda akwai hukunce-hukunce da bayanai akan haka da malaman fiqh suka kawo a cikin littattafansu. Kenan wannan yake nuna ma cewa komai jama'ar mutum a matsayinsa na malami, komai yadda mutane suka ɗauke shi a matsayin ma'ana malami, in dai har ba shi da hakikanin ilimin, wannan baya daga cikin wadatar umur. Idan ka saba masa, ka saba wa shi, ba wai ka saba wa shari'a ba. Sannan kuma ko da yana da ilimin, idan ya zama tafarkinsa mummunan tafarki ne, in ya zama aƙidarsa mummunar aƙida ce, in ya zama manhajinsa mummunar manhaji ne, wannan baya daga cikin wulatul umur min ulama. Saboda haka duk girman ilimin mutum, ko shi ya fi kowa ilimi a duniya, inda ɗan bid'a ne, baya daga cikin wulatul umur min ulama. Ko shi ya fi kowa ilimi a duniya, in dai aƙidarsa mummuna ce, in dai aƙidarsa akwai bid'a a ciki, in baya kan istiqamar musulunci, baya kan istiqamar sunna, wannan baya daga cikin wulatul umur min ulama. Saboda haka sharadi guda biyu ne. Dan haka za ga mutane suna wasa sai su ce, "To ai malami ne ai, kuma Allah ya ce ulul amri minkum." Ko kuma shi kanshi malami yake cewa ai dole ka mun biyayya saboda me? Saboda Allah ya ce ulul amri minkum. Kamar yadda za mu ga dewa daga cikin malamai suna ƙoƙarin tilasta mabiyansu akan su musu biyayya, saboda suna da tunanin cewa su ma wulatul umur ne. Da haka malami baya zama waliyul amri da idan ka saba masa zai zama, misali, ka saba wa shari'a, har sai ya cika waɗannan abubuwa guda biyu. Kenan wannan yana mana cewa idan malami ya zama ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu, zai yi wahala da gangan ya kai ka zuwa ga sabon Allah. Saboda haka irin su Imam Malik, irin su Imam Abu Hanifa, irin su Imam Ahmad, irin su Imam Shafi'i da makamantansu, waɗannan duka suna daga cikin wulatul umur min ulama, saboda me? Saboda sun cika waɗannan abubuwa guda biyu da malamai suka sa a matsayin sharadi. Shi kuma waliyul amri min al-ulama, min al-umara, yana da halaye guda biyu da ake samun sa. Yana da halaye guda biyu da a wannan halin ya cika sharadi kaza za a ce masa waliyul amr, a wannan halin ya cika sharadi kaza za a ce masa waliyul amr. Akwai halin da ake ce masa halatul ikhtiyar wasi'a. Idan aka zo za a zaɓi shugaba, za a zaɓi shugaba wanda yake nagari, mutumin kirki, mai son ciyar da addini gaba, adali, sannan ba quraishi. Wannan shari'a ta ce in za a zaɓi mutum ya zama shugaba, haka ya kamata a yi. Sannan akwai halin da ake zaɓen shugaba wanda malamai suke ce masa halatul ittirari wa dik, ma'ana yanayi na yadda aka samu kai a ciki, yanayi na matsatsi yadda babu yadda aka iya. To shi wannan da muka faɗa na farko, akwai sharaɗin da idan mutum ya cika sunansa waliyul amr. Idan ka saba masa, ka saba wa addinin musulunci, domin ka saba wa faɗin Allah subhanahu wataala wa ulul amri minkum. Sannan shi ma wannan halin da muka faɗa na halatul ittirar wa dik, shi ma akwai sharuɗa da idan mutum ya cika To wannan mutumin sunansa shugaba. Idan ka saba masa, ka saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi na mu'amalantar shugabanni. Saboda haka kenan shi wannan da muka lissafo wannan sharadin, idan aka zaɓi shugaba a wannan sharadin, to sunansa waliyul amr. Saboda haka wajibi ne ka yi masa as-sam'u wa ta'a, wajibi ne ka kiyaye duk abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiyaye dangane da wannan. Wannan duk kamar shimfiɗa nake kafin a amsa asalin tambayar da wannan ɗan uwa ya kawo, saboda a gane asalin yadda matsalar take. Saboda idan muka fahimci mukaddimar matsalar, to za mu fahimci yadda matsalar take 100%. Amma in kawai aka zo aka amsa ne, to ba lallai ba ne ka fahimci yadda matsalar take. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma, idan shugaba aka zaɓe shi a halatul littirari wa dik, idan ya zama shugaba wanda wannan halatul littirari wa dik din yana da ma'ana sabbuba da yawa, in ma ya zama wannan shugaban zaɓensa aka yi ta hanyar demokaradiyya, in ma gadan mulkin yayi, in ma juyin mulki ya karɓi mulkin, in ma zuwa ya samu masu mulki a gurin da ya kashe su ya zama shine shugaba. Matukar ya cika sharuɗa guda biyu bayan ya zama shugaban, matuƙar akwai abubuwa guda biyu da suka gaskata a kansa, to sunansa shugaba. Kuma baya halasta ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin karantarwarsa game da yadda ake mu'amalantar wannan shugaban. Sharadi guda biyu ne. Sharadi na farko, malamai suke cewa an yakuna musliman, ya kasance musulmi. Idan mutum ya zama shugaba, wannan shugaban ya zama shugaba ta kowace irin hanya. Wannan magana da nake yi, ina magana ne akan imamatul amma, kamar yadda malamai suke cewa, domin shugabanci ya kasu kashi biyu: akwai shugabanci na gaba ɗaya, akwai kuma shugabanci na ma'ana wani ɓangare. Shugabanci na gaba ɗaya shine kamar shugaban ƙasa ko abin da ya kama da haka, ko gwamna ko abin da ya kama da haka. Wannan ana ce masa imamatul amma, ma'ana shugaba, shugabanci wanda yake na gaba ɗaya. Akwai kuma shugabanci wanda yake keɓantacce, wanda misali mutum shugaba ne a gidansa, mutum shugaba ne akan 'ya'yansa, mutum shugaba ne a wani yanki nashi ko a shagonsa ko abin da ya kama da haka. In ana maganan shugabanni, to ba a maganan wannan, saboda malamai da suka wallafa littattafai sun wallafa littattafai suna magana ne akan shugaba na gaba ɗaya, shugaba da al'umma suke ƙarƙashin sa, akan su kuma muke magana, wanda shine nasoshi suka zo dangane da yadda ake mu'amalantar su. To idan shugaba na gaba ɗaya ya zama musulmi, sannan kuma suke cewa an yakuna lahu galaba wa shauka, ya zama yana da fawa, kuma shine ma'ana kowa ya sallama cewa shugaba ne shi. Idan aka zo aka ce waye shugaban kasa kaza, za a ce wane ne. Kai kanka ka yarda cewa shine shugaban kasa, saboda idan ka je zaka je kai wani abu, aka ce ka rubuta sunan shugaban kasa, ko zaka rubuta sunansa. To wannan yana da galaba, yana da shauka kenan. Kowa ya sallama masa cewa shi shugaba ne, musamman ma'ana sawa'u sallamawa na dole ko kuma sallamawa na daɗin rai. Sallamawa na daɗin rai shine ka yarda kana son shi a matsayinsa na shugabanka. Sallamawa na dole kuma, ko da baka kaunarsa, ko da baka san shi, amma dai dole ka kuma ka yarda shi ne shugaban ka, saboda in aka ce waye sunan shugaban ƙasar ku, zaka ce wane ne. In ka je zaka yi rubutu, ana cika fom, in zaka rubuta sunan shugaban ƙasar ku, zaka rubuta sunansa. To wannan shugaban idan ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu, ya zama musulmi kuma ya zama yana da galaba da shauka, to wannan shugaban shi ne wanda nassoshi suka zo suka mana bayanin yadda ake mu'amalantarsa. Kenan wannan zai nuna mana cewa idan shugaba ya zama shugaba, ya cika waɗannan sharuɗan, ba a la'akari da hanyar da ya zama shugaban, ta wace hanya ya zo ya zama shugaba, ba a la'akari da wannan. Waɗanda suke la'akari da hanyar shugaba da ya zo ya zama shugaba, wanda suke la'akari da wannan a matsayin abin da zai sa a masa biyayya ko ba za a masa biyayya ba, wannan aƙidar kawarijanci ne. Ka ce shugaba sai in ya zama misali ya cika sharuɗan da aka faɗa na cewa dole ma'ana ya zama adali, dole ya zama kaza, dole ya zama kaza, dole ya zama bakureshi, dole ya zama kaza. Ba juyin mulki ba, an zaɓe shi ta hanyar demokaradiyya, wanda demokaradiyya kafirci ne. Sai ya zama shugaban ya zo ta hanyar demokaradiyya, ba ka ce a to ai ni ban yarda demokaradiyya ba, saboda haka shugaban da ya zo ta hanyar demokaradiyya ba zan yarda da shi a matsayin shugaba ba. Wannan ba ka da dalili a addinin musulunci. Addinin musulunci abin da yake la'akari da shi shine shugaban ya zama shugaba shikenan. Hanyar da shugaban ya zo ya zama shugaba, wannan ya rage nashi. An hana shiga demokaradiyya, ya shiga demokaradiyya ya zama shugaba, wannan laifin tsakaninsa da Allah. An hana, haramun ne shugaba ya samu, mutum ya samu wasu, wani yana shugabanci, ya ci amanarsa, ya kawar da shi, shi ya zama shugaba, sai ya zama wani ya yi haka sai ya zama shugaban. To wannan hanyar da ya zo, wannan tsakaninsa da Allah, ya saba wa Allah. Allah madaukakin sarki ya ga dama zai azabtar da shi, ya ga dama zai yafe masa. Amma kai yanzu musulunci abin da yake nema a gurin ka shine yanzu shi din waye ne, shi ne kawai ake dubawa. In dai sunansa shugaba kuma yana da alshauka algalaba a hannunsa, to wannan sunansa shugaba. To a ƙarƙashin haka akwai abubuwa na ladduba Wanda addinin Musulunci ya karantar da mu cewa ga yadda za mu mu'amalance su, domin babu shugabanci babi ne mai haɗarin gaske, babi ne mai girma a cikin addinin Musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu a hadisi masu yawa, wanda idan ka harhaɗa hadisan, ma'anarsu da hadisan da suka zo akan wannan ma'anar, sai ka samu hadisi sama da 100 wanda suke magana akan yadda ake mu'amalantar shugabanni, da yadda ya kamata a yi a lokacin da shugabanni suka zama azzalumai, da yadda ya kamata mutum ya yi don ya kuɓuta da addininsa a gurin Allah da sauransu. Hadisai sama da 100 da suke magana akan wannan babu. Ka fahimci cewa babi ne mai girman gaske, ta yadda za a gane cewa babi ne mai girman gaske, samun kuskure kaɗan a cikin wannan babin yana iya kaiwa ga zubar da jini ko kuma a rasa zaman lafiya a cikin al'umma. Mu mutanen Najeriya shaida ne akan haka. Da aka samu wasu wanda suka jahilci wannan babu, ya zama su karantarwar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin babin ba, me ya faru? Me hakan ya haifar? Sai da hakan ya haifar da zubar da jini da kuma taɓarɓarewar tsaro da kuma ibadan da suke tunanin za su yi ba su samu dama sun yi ba. Aka zubar da jinin mutanen da suke abriya, wanda ba su da laifin komai. Mata aka yi musu fyaɗe sakamakon wannan, aka kashe innocent mutane. Sannan addini kuma ya zo ba yi ba, saboda in lokacin sallah ya maka a wata unguwa, ba kai sake salatul jama'an da wajibi ne ba, saboda samun kuskure a wannan babu. Saboda haka babi ne wanda malamai suka yi maganganu sosai, suka rubuta littattafai a kansa, saboda idan aka samu matsala a ciki, sharrin da yake biyo baya, ma'ana mafi munin sharri ne. Sai ya zama hadisai sun zo sun mana bayanin yadda ake mu'amalantar shugabanni. Daga cikin hadisan shine hadisan da suke koyar da mu yadda ake yin nasiha a shugabanni. Baya halasta a yi nasiha a shugaba akan mumbari. Duk shugaban da sunansa shugaba, wanda ya cika waɗannan sharuɗan da muka faɗa, ya zama musulmi kuma ya zama shine shugaban ƙasa, sawa'un ya zo ne ta hanyar da ta dace da musulunci ko kuma ya zo ne ta hanyar da bata dace da musulunci ba, wannan sunansa shugaba. Sannan kuma wannan ya baya halasta ta masa nasiha a bainar jama'a, haramun ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka sanin abin da ya dace, ya fi ka sanin daidai, ya fi ka sanin abin da zama maslaha a mutane. Da kansa a cikin hadisin da yake ingantacce yake cewa: "Man arada an yansaha li sultani fala yabdu lahu alaniya, wal ya'khudh bi yadi wal yakhlu bi, fa in qabila minhu fa dhak, wa illa kana qad adda alladhi alayhi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so yayi nasiha a shugaba, fala yabdu lahu alaniya, kada ya kuskure ya bayyana masa a fili nasiha ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bayyana masa a fili, to ina ga zagi da cin mutunci? Nasiha ce masa ka ji tsoron Allah, ya kamata ka kiyaye amana da aka baka, ya baya halasta ka masa a fili a bainar jama'a. Me ya kamata kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tashi a gefe ka karantar da shi, ka masa nasiha. Idan ya karɓa shikenan, ka san ma'ana idan ya karɓa shikenan, haka ake buƙata. Idan bai karɓa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sauke nauyin da yake kanka. To yanzu manzon Allah tsoro ne yasa ya faɗa haka, ko rashin bayyana gaskiya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bayyana masa a fili? Babu wanda zai jara'a ya faɗa haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fi kowa sanin maslaha, shi yasa ya ce kar ka bayyana masa a fili. Baka fi manzon Allah kishin addini ba, baka fi manzon Allah san a tabbatar da adalci ba, baka fi manzon Allah kwaɗayin faɗin gaskiya ba da jarumta ba, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma manzon Allah ya ce fala yabdu lahu alaniya. Hadisi ne ingantacce, hadisi Iyad bin Ghanm. Saboda haka baya halasta mutum ya fito ya yi nasiha a shugaba akan mumbari, baya halasta. Idan aka ce nasiha baya halasta, to cin mutunci ba shine min babu aula. Mutanen da suke zuwa su ce shugaba wane muna jan hankalinsa da ya ji tsoron Allah kaza kaza a gurin karatunsu ko a majalisunsu ko a gurin sallar hutubar, ma'ana hutubar juma'a ko hutubar idi ko abin da ya kama da haka, wannan ya saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je karanta Sahih Muslim, karanta Kitabul Fitan, za ka yadda hadisi suka zo suka bayani shugabanni azzalimai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi. Sahabbai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutanen ba za mu yaƙe su da takuba ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a matakar suna tsaye da sallah. Wanda daga cikin sahabbai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kamar labari, lokaci zai zo wasu daga cikin shugabanni za su zo suna toye mana haƙƙin mu, kuma suna neman haƙƙin su a gurin mu, ya zame? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba su haƙƙin da Allah madaukakin sarki ya daura muku, na ku kuma ku roki Allah, ku nema a gurin Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ba ku. A cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa isma wa ati li amiri wa in daraba dhahrak wa akadha malak. Yace kai bi ji da biyayya a shugaba, Ko da ya dake ka, ya ƙwace dukiyar ka, ma'ana azzalimi ne kenan. In ba azzalimi ba, akwai wanda zai dake ka haka kawai baka masa laifi ba? In ba azzalimi ba, akwai wanda zai dake ka ba, ma'ana zai karɓi dukiyar ka baka masa laifi ba? Duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi masa ji da biyayya cikin abin da bai saba wa shari'a ba. Saboda tsoron manzon Allah ba haka ko ya gaskiya ce sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ma'ana ba jarumi bai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa jarumta, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi waɗannan hadisan. Hadisai ne wanda suke ingantattu. Ka je ka karanta asar na sahabbai da yadda suke mu'amalanta. Hajjaji bin Yusuf har sahabi ya kashe saboda ta'addanci da fasikanci, amma duk da haka sahabbai ba sa fitowa su challenge ɗinsa bainar jama'a. In sun samu dama suna masa nasiha, idan ba su samu dama ba shikenan, ba su da dama. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To ai in zan yi magana ba zai je, zan je fila ba za a bar ni shiga ba, in zan je Aso Rock ba za a bar ni shiga ba. To dole ne wa ya sa dole? Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kuma in ka duba za ka ga wannan shine abin da ya dace da fitra salima, kuma wannan shine abin da zai tabbatar da zaman lafiya. Wa'anda suke hawa kan mambari suke caji, suke zaki shugabanni, suke musu nasiha, wani tasiri yake? Shekara nawa ake yin wannan masu? Wani tasiri yake? Malami zai zuwa kan mambari ya dira akan shugaba, kuma in shugaban ya zo suka haɗa shi gaba gaba, sai ga alamar kwaɗayi ne mashi, saboda yana kaskantar da kansa, yana waye yana waye. Ko a hoto ka kansa yana kaskantar da kansa, kai ba jarumi ba ne. Kai da zaki na kan mumbari ba za ka iya gaya masa a gabansa ba, kana faɗa bayan gidansa. Kuma in ka je gurinsa ba maganar addini ma kake masa ba, kana magana ne a zo a ƙara samun markas ɗinka da ka fara ginawa, akwai masallacin da kuke, akwai kwamitin marayu, akwai waye, kuɗi kake nema a gurin shi. Kuma abin takaici shine kana iya samun appointment da shi wani lokaci, ba za ka yi amfani da wannan damar ba, kuma sai ka dawo kan mumbari saboda ka burge mutanen ka, saboda ka burge ɗalibanka, saboda ka caja su irin cajin da da su Muhammad Yusuf suka yi a mutane, kuma suka zo suka jefa mutane cikin hatsari, irin cajin da ɗan kawari suka yi suke jefa mutane cikin hatsari. Ka tambayi mutumin da yake, ka tambayi kowa, an ma ya ƙasar ne mun san abin da ake a ƙasar aka haife mu. Wannan usulubin da ake yi da ta saba wa sunnar Manzon Allah, wani amfani ta yi? Wani amfani usulubin yayi? Hanyar wani amfani, wani irin amfani ta yi? Babu. Kullum in ka kai challenge din sakan bari, sai ya shaka, sai ya gama tarmasa sa, sannan ba mamaki wata ran wani ya nuna masu cewa ga abin da wani ya tabbata kanka, bai san ma kai wannan magana ba. Kuma ta yadda za ka gane kawai abin san shura ne, san a san mutum. Kana fata su kuma kace za ka hau kan mambari, wai kana nasiha a shugaban kasa, wai ma san da kai? Ba za ma bar shi ta abin da kake faɗa ba kai din aslan, saboda kai ba kowa ba ne, mutanen garin kowa ba kowa ba ne san ka. To dan me ba za ka bi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kawai ka huta? Wanda da za mu kiyaye sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mun huta wallahi. Saboda haka yin nasiha a shugabanni kuskure ne, kowaye ne kuskure ne. Duk wanda yake nasiha a shugabanni akan mumbari, wannan abin ya saba wa sunna, ya saba wa hanyar sahabbai, ya saba wa abin da magabata salafus salih suka tabbatar da shi a cikin littattafansu. Domin duk waɗannan misalin akwai su a rubuce, in kana so ka je ka karanta za ka gani. Saboda haka wannan saba wa sunna ne, ya saba wa sunna. Idan aka ce aiki kuma saba wa sunna ne, kar ka ce to ai wane na yi, a wane na yi, to kai abin da ka sani shine saba wa sunna. Ba mamaki mutum ya saba wa sunna akan kuskure, wanda yana da uzuri, domin babu ma'asumi. Da haka yin wa'azi a shugaba akan mumbari, kamar yadda dan uwa yayi magana, ko nasiha a shugaba akan mumbari, wannan ya saba wa tafarkin magabata, wannan ya saba wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda ake yin nasiha a shugabanni, wanda kuma khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba kai manzon Allah san addini ba, ba kai shi kishin faɗan gaskiya ba, ba ka fi shi san lada ba, duk da haka ya faɗa haka. Ba kai Umar da Abubakar da Usman faɗin gaskiya ba, san faɗin gaskiya ba, duk da haka suke tabbatar da wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ga nan asar na Umar, ga nan asar na da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke magana. Wanda daga cikin sahabbai yake cewa idan shugaba ya yi kuskure, to kai iya bakin ƙoƙarin ke zama za ka masa nasiha ne iya kai da shi. Saboda haka je ka same shi. In ba za a bar ka shiga Aso Rock ba, ko ba za a bar ka shiga government house ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ko kuma ka bari ka faɗa a wani wanda zai iya gaya masa. Ai yawanci gwamnoni da shugabanni suna da ma'ana wayanda suke ba su shawara akan abubuwan da ya shafi addinai ko abin da ya kama da haka, za su je su gaya masa. In akwai wanda ka sani wanda zai iya gaya masa, sai ka gaya masa, sai ya isar.
Amma ka fito social media ko ka zo kan mambarinka ka yi ta caji kawai, wanda wannan abin ya saba wa sunna. Kuma ko wani abu aka maka, wallahi ba idan aka samu matsala, wannan shugaban ya kama ka ya cutar da kai, ya cutar da banza, domin ba jihadi kai ba, shahada kai ba, an kashe kama kan wannan. Ko ba jarumta kai ba, jarumta shi ne ka tsaya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da kai. Kana so ka zama jarumi, to ka tabbatar da abubuwan da suka zo a sunan manzon Allah, shikenan. Ko da wannan zai ce kai matsoraci ne, ko da wannan zai ce baka da jarumta. Domin wanda suke irin wannan magana da yawa daga cikin su, in sun gama tashi akan mumbarin kuma suka sauka, wallahi su da kansu zaka suna cewa ka yau ba Allah dai kawai ya kiyaye, amma mun faro ta. Ma'ana shi kanshi yana tsoron abin da zai biyo baya. Kuma ka saba suna kai. Wallahi akwai malamin da na sani, na san shi, amma ban ji da kunne na baka ban labari a kansa. Zuwa kawai yayi ranar Juma'a kawai ya sa mutane a gaba yana ta kawai zage su irin masu kuɗin nan da sauransu, saboda su suke sallah a masallacin Juma'a. Wanda daga cikin abokan mu da ya je same shi yana masa nasiha cewa wannan abin da kake yi, me zai kawo na ci gaba, me zai kawo na gyara, me amfaninsa, me ma'ana ci gaban addini a cikin waɗannan abubuwan da kake? Sai ke cewa eh wallahi wani ne ya ba shi shawarar cewa waɗannan masu kuɗin in ba irin wannan wa'azin kake ba, ko taimaka ma ba za su ba. Haka nan kalla, to ka je ka buɗe shago ka fara neman kuɗi mana. In ba za ka iya ba, ka je ka samu wani sana'a ka ko tura baro, ai ba kaskanci ba ne, ka je ka yi mana. Dan me za ka zo kana zagin mutane don su ba kuɗi? Kai ka je ka nema, kai ka nema musu. To irin waɗannan ne ba za ka samu mutum wani zai ce wai in yana irin wannan wa'azin cajin an fi neman mutum. Ma'ana kenan aljihu sai ke gyarawa kenan, ba addini ba, wai kishin addini ba ne. Shi yasa daga zarar an aisa sun zo sun zauna da shi kuma sai ga ya fara gumi. Ah, haka haka da kai ba jarumi ba ne, dan me ka faɗi magana? Sai ka kare kanka, sai ka ce ko kashe mu za a kai. Saboda haka wannan ya saba wa tafarkin sunna, kuma wallahi hanya ce da take buɗe barna, hanya ce da take kawo cikas a zaman lafiya, hanya ce da take kawo cikas a kwanciyar hankali. Domin duk mutumin da ke irin wannan ƙasar ya kamata ya ɗauki darasi akan abin da ya gabata na baya da ya faru. Domin an ga sharrori masu yawa a gaban mutum, za a cutar da shi, a keta alfarman iyalansa sakamakon jahilcin wasu jahilai da ba su fahimci menene hakikanin sunan ba, sakamakon yadda wasu jahilai suka yi ma'ana kuskure gurin fahimtar wannan babu, ba su tsaya su yi karatu ba. Saboda haka babi ne mai haɗarin gaske. Daga cikin abubuwa wanda shari'a ta zo don ta kare su guda biyar, samun kuskure a wannan babin yana iya rusa guda huɗu daga ciki. Kafin ka samu wani kuskure da zai kai ga rusa waɗannan abubuwa na makasidin shari'a guda biyar, kafin ka samu nema ne, in banda wannan matsala ita ce take kaiwa a zubar da jini wanda shari'a ta zo don ta kare jinin mutane, take kaiwa ga a zubar da mutuncin mutane wanda shari'a ta zo don ta zubar da, ma'ana don ta kare mutuncin mutane, take kaiwa ga a tabbatar da aminci cikin al'umma wanda shari'a ta kawo, wanda wannan yana kaiwa zuwa ga ma'ana sanan yadda wannan aminci, sannan a kare dukiyar mutane, wanda wannan matsalar tana kaiwa ga ma'ana a samu matsala gurin lalacewar dukiya. Za a sa daban a guri kaza, wane yana sana'arsa, sakamakon rikicin Boko Haram ya rufe sana'ar, ya dawo ya zama talaka, in gan shi yanzu abin tausayi, kamar ka ɗauki ma'ana sadaka ka bashi. Duk waɗannan daruriyat da addinin musulunci ya zo da ake cin su daruriyat hamsa da addinin musulunci ya zo dan ya kare su, samun matsala a wannan babin yana daga cikin abin da yake iya rusa su gaba ɗaya, ya shafi duk waɗannan abubuwa. Shi yasa malamai ba sa wasa, shi yasa malamai suke magana sosai akan wannan kadiyar, shi yasa za ka malamai suke tada jijiyar wuya kai, saboda ɗan zaman lafiyar da kake da an sa wannan karatun, an yi lokacin da ba ya sa irin wannan karatun ba. A karantar da kai cewa ga na aqidar sunna, a karantar da kai usulul tafsir, a karantar da kai nahwu, a karantar da kai hilyatu talibul ilm, da ba sa karantar da kai ba. An waye gari ka ajiye Qur'ani a gidanka tsoro kake ji, ka ajiye littafi a gidanka tsoro kake ji. Ka ɗauki littafin kai gidan abokinka, ya ce ma a gaskiya ba zai ba, ɗauki kayan ka dawo da shi. Wasu a gurin najasa suke ajiye littafi saboda kar sojoji su zo su gani sun tsammanin sun Boko Haram ne ko abin da ya kama da haka. Akwai kaskancin da ya wuce wannan? Kuma duk rashin kiyaye dokokin shari'a a cikin wannan babu shi abin da yake jawowa. To dan me kuma za mu zo mu tsaya muna sakaci da wannan? To wannan tambayar su kenan a taƙaice. In aka samu lokaci, insha Allah ta'ala za a yi karatu na musamman kan wannan, saboda mutane su fahimci abin da ma'ana ake nufi da wannan babu da kuma muhimmancin sa. Sai gabar tambayar sa ta ƙarshe da yake tambayar cewa menene matsayar matsaya ta dandali yake tambayar menene matsayar ko kuma menene matsayar su Malam Ja'far da suka yi irin wannan, me matsayin su? Na farko, Malam Ja'far da Albani Zaria, Allah madaukakin sarki ya ji kansu da rahama, ya sa aljanna ta zama kuma gare su, Ahlus sunna ne. Ahlus sunna ne, sun ba da gudumawa a addinin musulunci, Sun yi aiki a sunna, da yawa daga cikin mutane sun fahimci sunna ne ta sanadiyarsu. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya sa wannan a mizanin kyawawan ayyukansu. Wannan kuma ba shi ke nuna cewa su masu mai ba ne, ba sa kuskure. Ba muna cewa Imam Malik yana kuskure ba? Da Imam Malik da Malam Jafar waye wani? Akwai mahadi? To muna cewa Imam Ahmad ya faɗi kaza amma kuskure ne. Muna faɗa ko ba faɗa? Ahlus sunna suna faɗa ko ba sa faɗa? Ana cewa sahabi wani yayi kaza kuskure ne, sahabin da idan ka cire annabawa da manzanni babu wanda ya kai su duk duniya, duk al'ummar da aka yi daga farkon halitta har zuwa yanzu, har zuwa tashin kiyama, in ka cire annabawa da manzanni babu wanda ya kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja a gurin Allah. Tare da wanda suna yin kuskure, kuma muna zuwa muna cewa sun yi kuskure, ko ba haka ba? Saboda mu a gurin Ahlus sunna wal jama'a mutum ɗaya ne ko baya kuskure, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya kuskure. Idan mutum ya kuskure, gata da za a yi masa shine a ce ya yi kuskure. Saboda haka kasancewar Malam Jafar da Albani sun ba da gudunmawa, sannan kuma sun ɗaukaka sunna, sun yi ƙoƙari akan da'awar sunna, ba ya nuna cewa kuma ba za su kuskure ba. Saboda haka me ya kamata mu yi? Kurakuran da suka yi sai mu roƙa musu Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, saboda dama ba masu ba ne, su ma suna faɗa. Mu kuma wanda muka zo ɗan bayan su, wayannan kurakuran da suka yi sai mu bayyana wa sauran mutane, sai mu gaya musu, mu ce to malam a wannan gurin ya ce kaza kaza kaza, wannan kuma ya saba wa sunnar Manzon Allah. Misali, Malam Jafar akwai wasu suka da yi irin wannan caji da sauransu a shugabanni akan mumbari. Mu kuma ga hadisai wanda suka tabbatar da cewa wannan ya saba wa shari'a. Sai mu ce kai, Malam Jafar ya yi gudunmawa, Allah ya ba da gudunmawa addini, bai kamata mu ce kuskure ba ne. In muka yi haka mun masa gata? Ba mun masa gata ba. A matsayin mu na wanda muke son sa, gatan da za mu masa shine sai mu ce to a nan malam ya yi kuskure, Allah ya ci kansa. Kamar yadda ba ma jin damuwa a lokacin da muka ce Imam Malik ya yi kuskure. Wani ma yana dariya zai ce Imam Malik ya yi kuskure. Amma da ka ce malam wani, ka faɗi sunan malamin suka ce ya yi kuskure, sai ce kana zagin malamai. To kai ma kana zagin Imam Malik. Shikenan, in da faɗi kuskuren mutum ne zagin malamai, to kai ma kana zagin Imam Malik, kana zagin Abu Hanifa, kana zagin Imam Shafi'i, kana zagin Imam Ahmad bin Hanbal. Ba haka ba ne. Saboda haka waɗannan malaman a gurina Ahlus sunna ne. A gurina sun ba da gudumawa a addinin musulunci. A gurina sun zama sababin fahimtar da yawa daga cikin mutane sunna. Sun ba da gudumawa, sun karantar da mutane sunna, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Amma ba masu mai ba ne, suna da kurakurai, kuma wajibi ne akan mu kada mu bi su akan wayannan kurakuran nasu. Wannan shine kawai. Kurakurai da suka yi sai mu ce Allah gafarta musu, wannan ya saba wa sunna. To za mu musu hukunci mu ce to tunda sun yi kuskure, saboda haka aiki da suka yi na yan bid'a ne, dan haka su ma yan bid'a ne? A'a. Saboda ba ma irin su ba, gama garin mutane ma ka bid'antar da mutum, kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya, ba ƙaramin abu ba ne. Ballantana kuma mutanen da suka ba da gudunmawa irin waɗannan. Sannan kuma mutane ne wanda suna da uzurin da za ka yi musu. Ta yaya za ka zo ka sami irin waɗannan ka ce yan bid'a ne ko abin da ya kama da haka? Da wani ma'ana ilimi kake gwada mizanin ilimin ka kai? Saboda haka su ba masu mai ba ne a gurin mu. A fahimtar mu su Ahlus sunna ne, wayanda suka ba da gudunmawa addinin musulunci, amma ba masu mai ba ne. Duk inda suka yi kuskure, dama muna san su ne saboda me? Saboda sunnan da suke kai. Da haka in zai zama an samu wani abu su a matsayin su na wanda ba masu mai ba, ya saba wa sunna, sai mu ajiye nasu mu ɗauki suna. Irin yadda muke ajiye aikin Imam Malik da ya saba wa sunna, hankalin mu a kwance mu ɗauki sunna mu ba shi haƙuri. Kuma a gurin mu imami ne, muna kamba mashi Imam Darul Hijra, muna faɗin tarihinsa, muna kamba mashi, muna ganin sa a matsayin mutumin kirki. Saboda haka su ma a gurin mutanen kirki ne, hasali ma na daban ne, saboda sun ba da gudumawa a addinin musulunci. Amma kuma wannan ba zai sami musu ta'assubanci mu ɗauki abin da suka saba a shari'a kuma mai ba. Inda suna raye wasu abubuwan ya bayyana musu, za su iya taratuyi. Wannan shine kyautata musu zato da muke yi, domin muna kyautata musu zaton ikhlasi da yi dan Allah. Muna kyautata zaton da yawa daga cikin inda suka yi kuskure, inda suna raye a yanzu aka gaya musu cewa sun yi kuskure, wallahi da za su yi taratuyi, saboda mutane ne waɗanda ake kyautata musu zato, saboda alamar ikhlasi ya bayyana tattare da su. Saboda haka wannan ita ce aqidar mu, kuma ba ma shakkar mu bayyana ta a gaban kowa, saboda ita ce gaskiyar da babu kokonto a cikinta. Saboda haka wannan shine matsayata a kansu, sannan kuma wannan shine abin da nake cewa a kansu. Don haka malamai ne kuma Ahlus sunna ne, amma ba masu ba ne. Suna yin kuskure, inda suka yi kuskure za mu yin aiki da wannan kuskuren, kuma za mu gaya mutane cewa guri kaza da guri kaza kuskure ne, sawa'un mun kira sunansu ko mun kira sunansu ba. Za mu iya yin magana kawo mu ce wannan yana daga cikin abin da Malam Jafar ya faɗa shi, amma kuskure ne, ya saba sunna saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan daga cikin abin da Sheikh Albani ya faɗa, amma ya saba sunna saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza.
Hankalin mu a kwance saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke bi. Irin da za mu zo mu kawo maganganun malamai mu ce Imam Malik ya ce kaza, amma kuma wannan shine magana marjuh wanda ba ta da hujja akan ta, don haka ba za mu ɗauke ta ba. A daidai lokacin kuma Imam Malik sunansa Imam Malik a gurin matsayinsa, sunan matsayinsa matsayin Imam Malik a gurin. Saboda haka wannan shine a taƙaice tambayar da wannan ɗan uwa yayi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunna. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.